Ɗauki fayil ɗin a hankali ya ce, "Insha Allah, na gode Abba." Daga haka ya miƙe ya nufi ƙofa. Abban nasa ya bisa da kallo har ya fita. Yana fita ya juyo suka haɗa ido da Abba. Abba ya saurin juyawa ya shiga ɗakinsa.
Bismillahirrahmanirrahim. Nihad kashi na 19. Mami da ta kasa samun natsuwa tun bayar fitan Khalil daga ɗakin, ta ringa addu'a a zuciyarta, Allah isa kiran alkhairi abban nasa yake masa. Khalil na shigowa ta nufe sa da sauri ta ce, "Me ya ce maka?" Khalil ya miƙa mata fayil ɗin hannunsa, ta amsa tana dubawa da sauri. Can ta kalle su ta ce, "Me wannan ɗin?" Ya ce, "Shi ne abin da ya bani, zan je in masa aiki ne a can ƙasar waje." Mami ta dinga kallon sa babu ko ƙiftawa ta ce, "To kana son hakan?" Khalil ya ce, "Yes mami." Murmushi ta ta rungume ta tana hamdala a zuciyarta, amma ta kasa cewa komai, hawaye ya cika idonta. Ta sake sa ta ce, "Yanzu yaushe zaka tafi?" Khalil ya ce, "Gaskiya ina buƙatar in gama shirye-shirye." Ta yi ƙasa da murya da damuwa ta ce, "Zan so ka shirya ka tafi da safe ka bar gidan nan kafin wani a gidan nan ma ya san ka zo. Har yanzu ba su san kana nan ba. Na san shi ma bai sanar musu ba." Khalil bai iya ce mata komai ba, ta goge idonta ta ce, "Shigo ka ci abincin yanzu. Ina matuƙar farin ciki da samun wannan labari." Ta kama hannunsa suka wuce can bedroom ɗinta. Tsaye ta yi bakin ƙofa da mamaki tana kallon Nihad da ko motsi ba ta yi ba daga inda take, balle ta taɓa abin da mami ta zuba mata a gabanta. Mami ta kalli Khalil ta yi ƙasa da murya ta ce, "Ka tabbatar za ta yarda ta kwana a nan kuwa son?" Cike da ƙarfin gwiwa ya ce, "Yes mami." Mami ta ce, "Ba za ka duba ko akwai jirgin da zai tashi Kano a yankar mata tiket ba?" Khalil dai sai kallon Nihad yake. Mami ta ce, "Gaskiya yarinyar tun kafin a makara ya kamata ka yi hakan son. Ka san wasu haka yanayin su yake, ba sa samun sakewa a wani waje da ba gida ba. So kar a takura ta." Juyawa ta ta fita daga ɗakin. Khalil ya duka dab da ita yana kallon ta. In yarda sa haɗa ido ta lokaci ɗaya ya ga hawaye ya ciko idonta. Lokaci ɗaya ta kalle sa sai kawai ta fashe da kuka sosai. Cikin ƙarfin hali tana magana da ƙyar ta ce, "Dan Allah, dan Allah ka yi haƙuri, ko a motar kasuwa ne ka kai ni ka sa ni a motar Jigawa in tafi wajen Anti Jamila. Dan Allah ka min wannan alfarma." Tana kuka mai ban tausayi ta faɗa hakan sai kuma ta haɗe kanta da gwiwa. Yana ta kallon ta kafin ya ce, "An miki wani abu ne a nan ɗin da zaki tafi Jigawa?" Ta ɗaga idanuwanta da hawaye yake zuba ta girgiza kai ta ce, "Ni ban ce an min komai ba." Ya ɗau duk abincin da mami ta sa mata a plate ya kai falo sannan ya dawo ya ce, "Fito ki ci." Ta ce, "Ni na ƙoshi." Ya ce, "Fito na ce." Mikewa ta yi ta tafi a hankali. Wasu sabbin hawayen na zubo mata. Daga ɗakin ta fita ta zauna inda ya aje abincin. Ta haɗiye wani abu da ya tokare mata maƙoshi da ƙyar. Yana kallon ta ya ce, "Ci yanzun nan." Ai bata san sanda kuka ya subce mata ba tana girgiza masa kai. Ya haɗe rai ya ce, "Ke." Ta ɗago ido da sauri ta kalle sa. Ya durƙusa yana kallon ta. Sai kuma ya ciro hankicif a aljihunsa ya miƙa mata. Da sauri ta sunkuyar da kanta ganin har sannan miƙa mata hankicif ɗin yake ta kai hannu a hankali ta amsa. Ta goge hawayen da ke zuba a idonta da shi, shi dai kallon ta kawai yake yi. Bayan ta gama goge idon ta ɗaga kai a hankali tana kallon sa. Ya sauke idonsa ya matsar da plate ɗin abincin gabanta. Ta kalli cokalin da ke cikin abincin ta ɗauka ta ɗiba ta kai baki a hankali ta fara ci. Miƙewa ya ta bisa da kallo har ya fita zuwa ɗayan falon. Gaba ɗaya ta ji ba za ta iya cin abincin ba saboda ba ta cikin yanayi mai daɗi. Ba ta da wani sauran ƙwarin gwiwa a duniya. Abbanta ya juya mata baya. Yanzu babu wanda yake tare da ita. Ƙwaƙƙwaran wata ɗaya ba a yi ba ta girgiza da lamari har kala uku. Yadda take ji a ranta ta ƙara tabbatar da ba ta da wani sauran gata kuma a duniya. Ganin komai take kamar a mafarki amma ita dai ta san ba mafarki take ba. Bata taɓa jin ta tsani kanta ba da duk abubuwan da ke faruwa sai yau, amma kuma ta riga ta makara. Ta daure ta tashi da ƙyar ta mayar da duk abincin cikin filas ta fito don ta san ba za ta taɓa iya ci ba. Ta zauna ƙasa ta jingina da kujera ko sanin hawaye na zuba idon ta bata yi ba. Khalil na zaune can falon farko da mamansa da ke waya da 'yar uwarta cike da farin ciki take gaya mata Khalil ɗin ya dawo. Daga nan kuma ta kira aminiyarta wacce ƙasar su ɗaya take gaya mata labarin dawowar Khalil. Shi dai Khalil kallon ta kawai yake har ta katse wayar. Mami ta miƙe ta ce, "An samu jirgin kuwa son?" Ya girgiza kai ya ce, "A'a mami, sai kai mata booking ɗin jirgin ta tafi kafin ka tafi kai ma." Khalil bai ce komai ba, mami ta koma can ciki. Ba ɗau lokaci ba sai ga ta ta dawo da plate ɗin abinci da ta zubo musu. Tare suka ci abincin, ya ci pepper chicken ɗin kawai a maimakon pepper soup ɗin da mami ta ya ce masa ya ƙoshi. Mami ta kira Bilkisu ta kwashe duk abubuwan ta fita da su daga ɓangaren nata. Ƙarfe 9:30 Mami ta shigo falon da Nihat take tana kallon Nihat ta ce, "To ki tashi ki wanka don ki ji daɗin jikinki ko?" Nihat ta miƙe tsaye ba tare da ta bari sun haɗa ido ba. Mami dai sai kallon ta take ganin ta nufi ƙofa ta ce, "Ga ban ɗakin nan a ciki." Ta girgiza kai ta ce, "Zan yi a na falo." Daga haka ta fita daga falon zuwa ɗaya falon wanda ban ɗaki ke ciki. Ta hakan ne saboda la'akari da ta yi da mominta ba ta sharing ɗin ban ɗakin ta da kowa. Khalil da ke danna waya ya ɗaga kai ya kalle ta. Tunda ta kalli iPhone ɗin hannunsa ba ta sake kallon inda yake ba. Ya ga ta shiga ban ɗaki. Mami ta shigo falon ta kira sa ya miƙe ya bi bayanta. Suna tsaye falon farko ta ce, "To yanzu a haka ta ƙi sakin jiki zan kai ta ɓangaren su Mimi?" Ya ce, "A'a mami, ki mata shimfiɗa kawai a falon nan ta kwanta." "A'a haba dai, ya za ta kwana a falo? Abin da yasa ka ga ban ce za ta kwana ɗaki na ba saboda ina so kai ka kwanta, ni zan je wani wajen in kwanta." Ya murmushi ya ce, "A'a mami, ba sai kin bar min gadon ki ba, kawai ki kwanta ni zan kwanta a falo. Ke ma kin san ina iya kwanciya akan kujera." Ta ce, "To shikenan, sai mu kwanta da ita a ɗaki. Bari in karɓo.
Mata kayan bacci a wajen su Mimi. Daga haka ta fita, sai gashi ta da sabuwar rigar bacci na Nur ta kai ɗakinta ta ajiye ma Nihat a gefen gado da tsadaddun wasu turare guda biyu, sannan ta fito daga ɗakin. Na yana fitowa daga wanka ta ƙi shiga ɗakin, shi dai yana ta danna wayarsa. Ta rakuɓe jikin kujera, Mami ta fito falo za ta ma Khalil shimfiɗa. Ganin Nihat a rakuɓe ta ce, "Baby, shiga ciki ki shirya mana. Za ki ga kayan baccin da turare na ajiye miki saman gado." A hankali Nihat ta ce, "Na gode." Daga haka ta shiga ɗakin. Shimfiɗa mai lafiya Mami ta yi wa Khalil a falo na biyu, shi dai binta kawai yake da kallo. Ya san yayi kewar maminsa fiye da zatanta. Har cikin ɗakinsa Mami kan shiga ta gyara masa idan baya nan ko kuma idan zai dawo. Tana gamawa ya miƙe ya nufe ta, ya mata kiss a dukkanin kumatunanta. Cikin sanyin murya ya ce, "Thank you, mami." Ta ce, "Ai kai ma za ka yi wankan ko?" Ya ce, "Eh, mami." Ta ce, "To je kai wanka, ga kayan baccin nan zan ɗauko maka." Daga haka ta nufi ƙofa ya bi ta da kallo. Sai kuma ya murmushi ya shiga ɗakinta don shiga ban ɗakin ya yi wanka. Zaro ido Nihat ta yi ta rufe jikinta da kayan baccin da take ƙoƙarin sakawa, ta durƙusa ƙasa da sauri tana rufe fuskarta. Ya sauke idonsa ya juya ya fita daga ɗakin. Ban ɗakin da ta yi wankan ya shiga kawai. Mami ta je masa kayan baccin saman inda ta yi masa shimfiɗa, bayan ta dawo ta tafi ɗakinta. Dariya Nihat ta bata ganin yadda ta rakuɓe ƙasa jikin madubi bayan ta saka kayan baccin. Mami ta ce, "To tashi ki hau gado ki kwanta." Nihat ta kalle ta da sauri ta ce, "A'a, zan kwanta a ƙasa." Mami ta ce, "Hau gado na ce miki ki kwanta. Kin ji, baby?" Shiru Nihat ta yi, sai kuma ta miƙe a hankali ta tafi ta hau saman babban gadon wanda faɗar haɗuwarsa ma kaɗai abin kallo ne. Mami ta ɗago mata abin lulluɓa ta miƙa, ta amsa ta rufe jikinta don ɗakin ya yi sanyi ta dalilin esin da ke kunne. Har kusan ƙarfe 1 dare ne har bata ga bacci ba, tuni Mami ta yi bacci. Da ta tuna wasu abubuwan sai ta ji hawaye mai zafi a gefen idon na zuba. Daga ƙarshe da ta ga tana buƙatar kuka ko za ta samu sauƙin abin da take ji a ranta. Cike da ƙarfin hali ta miƙe zaune tana kallon Mami cikin duhu. A hankali ta lallaɓa ta sauka daga kan gadon ta tafi bakin ƙofar. Nan ma ta tsaya tana tsoron kada ƙofar ya yi ƙara idan ta buɗe har ya farkar da Mami. Can dai ta rutsa ido ta kai hannu handle ɗin ƙofar ta murɗa a hankali ta buɗe. Bata ji yayi ƙara ba ko kaɗan, ta fita ta kullo mata ƙofar. Yana kwance falo shi ma wutan a kashe. A hankali tana tafiya cikin sanda tare da ɗauke sawun tafiyarta ta buɗe ɗayan ƙofar ta shiga ɗayan falon. Can wani kwana ta tafi ta zauna tana shashsheƙar kuka cike da tausayin rayuwarta. Hawaye kawai take, wani na bin wani. Tunda ta fito daga ɗakin Khalil da shi ma bai yi baccin ba ya bi ta da ido cikin duhun har ta tafi ɗaya falon. Ya kasa yin baccin ne saboda tsabar farin cikin da ya same shi na cewar yau gashi a gida da maminsa bayan wasu shekaru. Bayan kusan minti 7 ya miƙe a hankali, shi ma bai kunna wutan ba, ya nufi ƙofar ya buɗe ya fita. Ta inda yake jiyo shashsheƙan kukanta ya nufa. Kawai gani ce wani abu da ya mata kama da mutum tsaye a kanta. Yar ƙara ta yi a mugun tsorace ta miƙe za ta gudu ya riƙo ta. Sai a sannan ta ji ƙamshin turarensa ta rufe fuskarta da sauri a jikinsa tana kuka a hankali. Bayan wasu 'yan sakanni ya ce, "Saboda ki kuka kika fito daga ɗaki?" Bata ce masa komai ba sai shashsheƙan kuka take tana girgiza masa kai kawai. Ya janye ta jikinsa ya ce, "Zauna nan." Ta tattaɓa bayanta ta ji kujera, hakan ya sa ta zauna a hankali. Yana tsaye inda yake ya ce, "Ki saurari duk abin da zan ce miki yanzu." Ita dai ta yi shiru tana jin gabanta na faɗuwa, ya ƙasa da murya ya ce, "Ba na son ki gaya ma wani alaƙar da ke tsakaninmu da ke a nan gidan. Ina so abin ya zama sirri har zuwa sanda za mu cika ma juna alƙawarin da muka ɗauka a baya." Na dai kanta na ƙasa ya ce, "Na ce ma 'yan gidan nan admission letter kika zo amsa garin nan, so duk abin da zaki ji na gaya musu gobe ya zama kan ke ma a wajenki." Na ta share idonta ta gyaɗa masa kai kawai, ya kunna wutan falon yana kallon ta ya ce, "Sai da safe." Bata yarda sun haɗa ido ba ta miƙe ta nufi ƙofar shiga ɗayan falon mamin. Ya tura har ta shiga sannan shi ma ya bi bayanta. Washe gari ne ta tashi ita kaɗai ce a ɗakin mami tana ƙoƙarin gyara gadon sai ga Bilkisu ta shigo. Bilkisu na murmushi ta ce, "Ina kwana?" Nihat ta sauke idonta ta ce, "Mun tashi lafiya." Bilkisu ta ce, "Ai da kin bari ma zan shigo in gyara, aiki na ne." Nihat dai bata ce mata komai ba ta shigo ta fara abin da za ta yi. Nihat ta fito falo tana buɗe ƙofar falon na farko ta ga mami da Khalil a zaune a falon. Ta gaida mami da ladabi, mami ta amsa mata da fara'a. Ta kalli Khalil suka haɗa ido, ta kasa barin wajen bata gaishe sa ba saboda mami da ke zaune. Bata yarda ta kalle sa ba ta ce, "Ina kwana?" Ya ce, "Lafiya, ga abin karin ki nan." Mami ta ce bari a kai mata can falo saboda tafi samun sakewa. Ya ce a'a, za ta yi a nan. Na yadda bata ce komai ba, can ta ƙarasa cikin falon tana tafiya a hankali. Ya nuna mata abin karin nata da ke saman tire, ta ɗauka yana nuna mata inda za ta zauna. Mami dai sai binta da kallo take saboda yarinyar tana bata tausayi. Mami ta kalle su ta ce, "Amma yar mai gidan da ka ce min kana zama wani lokacin a gidansa ce ko?" Khalil zai yi magana aka buɗe falo. Mimi da Nur ne suka shigo suka yi wani ihu a tare ganin sa. Daga inda yake zaune duk suka tafi da gudu suka rungume sa cikin tsananin farin ciki. Sai ga wasu set ɗin 'yan matan nan guda biyu, Hanan da Farhana. Su ma dai suka rungume sa cike da nuna farin cikin da suke ciki. Murmushi kawai yayi dan shi ma yayi kewarsu sosai. Mami dai sai murmushi take, Mimi ta kalli Mami ta fashe da kuka ta ce, "Mami, mene yasa zaki ɓoye mana yayanmu ya dawo? Abba ya san ya dawo kuwa?" Sai kuma ta fashe da kuka. Khalil ya jawo ta gefensa yana kallon ta yana murmushi ya ce, "To ba gani ba, ki shiru mana. Wallahi da na san kana nan ni ma a nan zan kwana jiya."
Na yi missing ɗinka sosai yayanmu. Tana faɗin haka ta ƙara rungume su tana hawaye. Na dai sai bin su take da kallo, kana ganin su ka san su ne ainihin yaran masu kuɗi. Mima kam ta fi kama da shi. Nur ma fara ce, Farhana da Hanan ne kaɗai hasken su bai kai na su Mimi ba. Farhana sai kallon Nihat take. Can ta kalli Mami ta ce, "Mami, wace ce wannan?" Mami ta ce, "Baƙuwar mu ce." Tambayar ta ne ya ja hankalin sauran 'yan matan suka kallo inda Nihat ke zaune. Nur ta ɗan juya ido ta ce, "Kamar na san wannan yarinya." Hanan da ya kallonta take babu ko kiftawa kamar mai son gano wani abu. Can ta jano suka fita daga falon tana zara ido ta ce, "Kin tuna wata yarinya da bidiyon ta ya yawo a shafukan sada zumunta satuttukan da suka wuce?" Nur ta zaro ido bayan ta tuno abin da ya faru. Ta ce, "Yes, na tuna ta. Wallahi suna kama sosai. Ba zan rasa bidiyon ba a cikin trash ɗina da na goge." Tunda Khalil ya ga 'yan uwan nasa duk suna kallon Nihat, sai ya ce musu, "Ina buƙatar hutu, za mu haɗu anjima a falo." Mimi ta ce, "Yayanmu, wace ce ita? Ni ma kamar na santa." Mami ta dariya ta ce, "A ina kika santa? Banda ƙarya Mimi." Mimi ta juya ta sace kallon Nihat da ta sunkuyar da kai gabanta na mugun faɗuwa dan banda bidiyon ta da ya yawo babu abin da ya faɗo a ranta. Miƙewa Khalil ya ce, "Mimi, za mu haɗu anjima a falo. Na ce miki ina buƙatar hutu, ku fita." Sai ga Nur da Farhana sun shigo da gudun falon. Hanan ta biyo su da sauri. Nur ta nufi Mami har tana tuntuɓe tana miƙa mata wayar ta ce, "Mami, kalli ki gani." Mami ta mishi wayar ganin bidiyon da take nuna mata ta ce, "Wai ba na ce ki goge wannan bidiyon ba, Nur?" Nur na zaro idanuwanta kamar za su fito ta ce, "Mami." Ta nuna mata Nihat ta ce, "Ba ita ce wancan ba?" Mami ta kalli Nihat da sauri sai kuma ta mishi wayar tana kallo. Kasa cewa komai Khalil yayi, Nihat da jikinta yayi sanyi kamar wacce aka kwara wa ruwan sanyi ta kasa kwakwaran motsi inda take zaune, ta dinga bin su da kallo kamar wacce ta yi sarki ƙarya. Sai kuma ta sunkuyar da kanta, hawaye na ɗiga a idonta. Mami ta kalli Khalil da sauri sai kuma ta ƙara kallon Nihat. Tuni Farhana ta tafi ta kira wasu set ɗin 'yan mata biyu, duk suka tsaya bakin ƙofa kowacce da wayar ta a hannu. Da ta kalli bidiyon sai ta leƙo ta kalli Nihat baki buɗe. Mami da ita kanta jikinta ya sanyi ƙalau ta ƙara kallon Nihat. Can ta haɗiye wani abu ta ce, "Maybe kama ne kawai. Ai akwai masu tsananin kama da juna." Nur da Farhana suka wani gwalo ido har suna haɗa baki suka ce, "Mami, wallahi ita ce. Bidiyon fa yayi clear, bai yi dishi dishi ba. Ki duba mana ki ga. Ita ce wallahi." Da sauri Hanan ta tafi tana miƙa ma Mami waya wai don ta ƙara gani da kyau. Mami ta ƙi amsar wayar bata kuma sake cewa komai ba. Sajida ta ce, "Ikon Allah, amma me ya kawo ta gidanmu? Anya kuwa ita fa 'yan Maryam Abacha American University ce." Mimi da ke tsaye gefen Khalil ta kalle su a hankali ta ce, "Yayanmu, wace ce ita?" Bai ce mata komai ba, yana bin 'yan uwansa da kallo ya nuna musu ƙofa ya ce, "Ku fita." Farhana ta kyaɓa baki, haka ma Hanan, duk suka juya. Nur ma ta ficewarta. Mimi ta dinga kallon Nahad da ke ta hawaye, ita ma ta fita daga falon. Mami dai mutuwar zaune ta yayin da take, daga ƙarshe ta miƙe ta shiga ɗakinta ta zauna a ɗaya ɓangaren gadon jikinta a sanye. A ina Khalil ya samo yarinyar nan har zai shigo da ita gidan nan? Bilkisu ta fito daga ban ɗaki tana kallon Mami, ganin yanayinta ta ce, "Mami, are you okay?" Mami ta ƙarfin halin cewa, "Lafiya nake. Ki tafi, idan ina buƙatar ki zan kira ki Bilkisu." Ta ce, "To Mami." Daga haka ta fita daga ɗakin. Khalil na tsaye ya rasa abin yi. Nihad dai ta haɗa kai da gwiwa tana shashshekar kuka. Bayan Bilkisu ta fita ya juya ya tafi ɗakin mamunsa. Yana shigowa ɗakin ya kulle, Mami ta miƙe tana kallon sa cike da tuhuma ta ce, "Khalil, wace ce waccan yarinyar ka kawo mana gidan nan? Wace ce ita? Menene alaƙar ku?" Ya ƙarfin halin samun ƙwarin gwiwa ya ce, "Mami, ki kwantar da hankalinki. Yarinyar mai gidan da na ce miki nakan zauna wajensa a Kano ce. Kuma ai na gaya miki dalilin da ya sa muka taho tare. Banda wannan babu wani dalili, Mami." Mami ta ce, "To zan tura maka kuɗin jirgi ka siya mata tiket ta koma. Ai ta gama abin da take ko?" Ya rasa abin da zai ce. Mami ta haɗe rai ta ce, "Ko baka ji abin da na ce ba ne?" Ya yi ƙasa da murya ya ce, "Mami, bata gama ba, bata ma samu admission letter ɗin ba." Mami ta ce, "To me kake nufi? Ka gaya min me kake nufi, Khalil." Ya maraice ya ce, "Mami, kar ki manta gidan babanta fa nake zaune tun da na tafi. Bai san ni ba, ya yarda da ni, ya amince da ni. Na zauna cikin su sama da watanni 10." Mami ta ce, "To na san hakan, yanzu ya kake so a yi? Me kake so in faɗa akan wannan abun? Sai ka ce baka san mutanen gidan nan ba, ko manta halin su kai ne? Tsaya ma, wai ma ita ce a bidiyon ne ko ba ita ba ce?" Ya sake idonsa ƙasa bai iya cewa komai ba. Mami ta masa tsawa ta ce, "Baka ji na ne?" Cike da ƙarfin hali ya ce, "Ita ce." Mami ta ce, "Nawa ne kuɗin jirgin? Zan tura maka yanzu." Yana girgiza kai a hankali ya ce, "Mami, mun yi magana da mahaifinta kan cewa za ta zauna nan gunki har ta karɓa admission letter ɗin tunda bai fito ba. Ki tausaya wa uwar yarinyar nan. Kawai ka haifi yaro ne baka haifi halinsa ba. Amma mahaifinta da mahaifiyarta wallahi mutanen kirki ne. Sun min abin da ba zan mance su ba a rayuwa. Sannan Mami, duk yaran gidan mahaddatan Ƙur'ani ne, kawai dai ita." Sai kuma ya kasa ci gaba dan ya rasa mai zai ce. Mami ta fashe da kuka ta ce, "Magana kake son ja min yanzu fi sabilillahi Khalil? A ina kake son in ajiye ta ta zauna a gidan nan bayan kana gani duk 'yan matan sun shaida ita ce a cikin wannan bidiyon kuma sun je sun idar? Sannan har shi abban ku sai da ya tofa nasa a lokacin da ya ga bidiyo ɗin nan. Ya ta da Allah ya shirya mana zuri'a, sai kawai yau ya ganta a gidan nan kuma ba kowa ya kawo ta ba kai."
Kai da kake da tabo a ko'ina na gidan nan shine zaka ƙara shafa ma kanka kashin kaji? Ka fitar da ita daga gidan nan Khalil. Yaushe abban naka ya buƙaci ka dawo? Har da zaka dawo tare da wannan matsalar. Kai man gata, kai ma kanka gata. Ka fitar da ita daga gidan nan kafin wani ya ƙara ganin ta bayan ƙannan naka. Khalil bai ce ma mami komai ba sai kallon ta kawai yake, lokaci ɗaya duk jikinsa ya yi sanyi. Juyawa mami ta fice daga ɗaki ta zauna a ɗaya falon. A hankali Khalil ya zauna kan kujera da ke ɗakin yana jin kansa na mugun sara masa. Gaba ɗaya ya rasa ƙarfin gwiwa. Dafa kansa yayi ya ma rasa daga inda zai fara. Damuwar mami ya ninka wanda shi ya shiga ciki a lokacin. Daga ƙarshe ta ji ta kasa zama ɓangaren nata saboda tsoron kada Khalil ya sake barin gida a karo na biyu. Ta fi kowa sanin halin mahaifinsa. Tashi ta tana jin wani sabon tashin hankali ta fita daga falon. Nihad na zaune yadda take a falon da suka farta. Mami bai yarda ta kalle ta ba, jin yadda take kuka sai ta kasa fita daga falon duk da ta buɗe ƙofa. Kulle ƙofar ta yi ta juya ta koma ciki a hankali. Sai kuma ta rufe ƙofar a hankali. Kina ji na? Ki daina wannan kukan, ya isa haka. Ga abin karyawar ki nan, ki tashi ki. Nihad bata iya ce mata komai ba sai kuka take kamar ranta zai fita. Sai a yanzu maganganun Anti Jamila ke dawo mata a cikin rai. Mami ta ƙarfin halin cewa ta so mu je can falo ki karya, kuma na ce ki daina wannan kukan haka nan kin ji. Daga haka mami ta ɗaukar mata abubuwan ta kai mata can cikin falon ta ta aje mata. Bayan ta dawo falon tana kallon Nihad ta ce ba za ki bar kukan nan haka ba ko? Ta so mu je can falo. Sai a sannan Nihad ta miƙe da ƙyar har sannan kuma ta kasa daina kukan da take. Mami ta riƙe hannunta har zuwa ɗaya falon ta zaunar da ita ta ce to ki ci abincin. Zaunawa kawai Nihad ta yi amma zuciyarta zafi kawai yake mata. Juyawa mami ta fita daga falon ta koma inda suke sauke baƙi. Ta shiga kawai ta zauna cike da damuwa. Khalil ya miƙe daga ƙarshe jin kukan da Nihad take ya fito falon don mami a buɗe ta bar ƙofar bedroom ɗin nata da za ta fita. Zaunawa ya kan kujera da ke kusa da inda take zaune. Ya kalle ta kafin a hankali ya ce ya isa haka, sai kuma ya shiru. Can ya ce ki yi haƙuri. Ta haɗe kai da gwiwa tana kuka sosai. Ya ce baki ji me na ce ba? Sai a sannan ta ɗaga kai ta kalle sa da idanuwanta da suka yi jajir. Ya kasa ci gaba da kallon ta ya soke idonsa ya ce ki yi haƙuri, ga abin karyawanki. A hankali ta dinga kukan da take amma tana jin zuciyarta na mata zafi. Ya sauka ya koma inda take ya ɗauki kofi ya zuba mata ruwan shayi ya haɗa mata shayin ya ajiye a ɓangaren nasa. Ita dai goge hawayen da ya tsaya mata kawai take tana kallon sa. Buɗe ƙofa ya ji an yi a ɗaya falon ya ɗau shayin ya ce tashi mu je ciki ki karya. Miƙewa ta da sauri ta bi bayansa zuwa bedroom ɗin mami ya ajiye mata shayi sannan ya koma zai ɗauko sauran abincin. Mami ce ta shigo falon ganin Nihad ba ta falon ta sauke ajiyar zuciya. Juyawa Khalil yayi bayan ya ɗau abincin ya nufi bedroom ɗin mami. Ya nufi ɗakin mami saboda muryoyin inda yake ji. Mami ta zauna falo har Hajiya Amina ta ƙaraso ta zauna. Sai Hajiya Hassana ma ta shigo ta zauna. Hajiya Amina ta ce yanzu tun jiya dama Khalil ya dawo gidan nan aka ƙi sanar mana sai ka ce wani mugun abu sannan kuma ya ƙi zuwa ya gaida mu. Mami ta ce jiyan ai ba da wuri ya dawo ba. Hajiya Amina ta ce to ai bai wuce duk mu yi barka ba. Mu ba ma baƙin ciki da abin alkhairi. Ɗazu su Farhana ke ce min ya dawo na ce to ai haka dama ake so. Hajiya Hassana da ke girgiza ƙafa ta ce yana ina yanzu? Miƙewa mami ta wuce bedroom ɗinta duk suka kalli juna suka taɓa baki a tare. Mami na shiga cikin bedroom ɗin nata ta kulle ƙofar. Khalil na zaune ya sa Nihad a gaba tana shan shayin hannunta da ƙyar. Yana ganin mami ya miƙe dan yana ɗan durƙushe ne a gabanta. Mami ta ce ka fito ku gaisa. Khalil ya kalle ta ya ɗan haɗe rai ya ce in gaisa da wa? Mami ta ce ka rufa min asiri. Minti nawa ne kun gaisa ka juyo? Ya girgiza kai ya ce a'a ki yi haƙuri mami. Wallahi ba zan fita ba. Kasa cewa komai mami ta yi tana kallon sa. Ya koma saman kujera ya zauna ya ce saboda me zan gaisa da su? Sanda zan tafi sallama muka balle mu gaisa yanzu da na dawo. Mami ki yi haƙuri amma ba zan fita ba. Mami dai sai kallon sa take sai ta ce to ko bakin ƙofa ai sai ka tsaya kalli. Kai baka gudun abin magana ko? Ya ce a gaskiya bana gudu mami. Ba zan matsa daga nan ba akan wa'incan mutanen. Ita an ta sana a shirye nake da ita da na dawo gidan nan. Mami dai duk jikinta ya sanyi ta kasa cewa komai. Ya buɗe ban ɗaki ya shige. A hankali mami ta juya ta fita falo tana ƙirƙirar murmushi ta ce shiryawa yake idan ya gama duk zai je ya gaishe ku. Hajiya Hassana ta ɗaga mata hannu ta dakatar da ita da sauri ta ce a'a ba sai kin kare sa ba Fatima. Ai ba mu isa ya fito ya gaida mu ba ne. Mu asuwa da zai zo ya gaida mu. Miƙewa ta tana kallon Hajiya Amina ta ce taso mu je Amina. Hajiya Amina ta miƙe suka nufi ƙofa mami ta bi su da kallo har suka fita. Mami ta sauke ajiyar zuciya ta zauna daga ƙarshe ta miƙe ta fita daga falon nata. Ba ɗauki lokaci ba ta dawo riƙe da kayan Mimi. Ta shiga ɗakinta ta ajiye gefen gado tana kallon na ta ce shiga ban ɗaki ki wanka yanzu. Khalil da yana zaune yana kallon mami, na ta tashi ta shiga ban ɗakin. Mami ta fito falo, biyo ta ya zauna kujeran kusa da ita, ya ƙasa da murya ya ce dan Allah mami ki saurare ni. Mami ta ce sauraron me zan maka Khalil? Ya ƙara yin ƙasa da murya zai yi magana aka buɗe ƙofa duk suka juya. Farhana ta shigo falon tana kallon Khalil ta ce yayan mu wai ka je Abba yana kiran ka. Ya shiru yana kallon ta, mami ta haɗe abu da ƙyar tana kallon Farhana ta ce ki je yana zuwa. Juyawa ta ta bar wajen, mami ta kalle su da damuwa ta ce ka je ka ji kiran da yake maka. Khalil bai iya cewa komai ba, can ya miƙe ya fita. A hankali ya
Ke tafiya har ya isa ɓangaren Abba ya sallama, sai da aka amsa masa sannan ya shiga ciki. Abba ne tsaye ya shirya alamar zai fita. Khalil ya ma Anta Hassana kallo ɗaya ya zauna ƙasa. A hankali ya ce, "Abba, ina kwana?" Abba ya nuna masa Anta Hassana ya ce, "Wace ce ita?" Khalil bai iya cewa komai ba. Abba ya ƙara tambayarsa, "Ba tambayar ka nake ba?" Khalil ya kalle sa ya ce, "'Yar uwarka ce." Abba ya ce, "Good, ka san da haka ka dawo gidan nan baka je ka gaida ita ba? Ita da Hajiya Amina." Khalil ya shiru. Anta Hassana ta ce, "A ayaya, uwar ce ai bata bar sa ya zo ya gaishe mu ba. Na san ita ce za ta hana sa ya shigo ya gaida mu saboda bamu isa ba. Sannan mun tashi mun je can ɓangaren nata dan ganin sa, amma ƙememe yaron nan ya ƙi fitowa. Ta wani fito tana kare sa. Ita Amina da abu kaɗan ke sa ta kuka. Muna fitowa ta kama kuka. Wai ai wannan cin mutunci ne. Ni kuma ka san halina bana ɗaukar raini, shine yasa ma na zo na same ka yanzu. Yaron da a haifa na haife sa. So nawa nake saka ka a gaba in ce ka yi haƙuri ka bar sa ya dawo gidan nan. Shine zai dawo ya saka min da haka?" Abba dai ya shiru yana safa da Marwa a babban falon nasa. Khalil ya jefa mata wani mugun kallon gefen ido. Can Abba ya juyo yana kallon sa da kyau ya ce, "Ba ta haƙuri. Sannan da ka bi su ɓangaren su ka gaishe su ka ce musu ka dawo." Khalil ya kalle ta a taƙaice ya ce ya haƙuri. Daga haka ya miƙe ya fice daga falon. Da ido Abba ya bisa Anta Hassana ta saki baki ita ma ta bisa da kallo. Can dai ta kalli yayan nata za ta yi magana ya ce, "Tashi ki je Hassana, zan neme su anjima idan na dawo." Anta Hassana ta dinga kallon sa da mamaki, sai ma ta ga ya nufi wajen takalmansa ya zauna yana ƙoƙarin sawa. Tashi ta daga ƙarshe ta fice daga falon kamar za ta tashi sama. Khalil kuwa na fita ya koma ɓangaren mamansa. Mami na tsaye tana kallon ne da ke sa mayafin Mimi da ta amso mata. Mami ta fesa mata turaren hannunta tana kallon ta tace, "Baki taho da ɗan kunne ba?" Na ta girgiza mata kai kawai. Gaba ɗaya in ka kalle ta sai ta ƙara baka tausayi. Duk ta fita hayyacinta. Khalil da ke tsaye bakin ƙofa kallon Mami kawai yake, ya ma rasa abin da zai ce mata. Lokaci ɗaya jikinsa ya sanyi dan bai san kuma me zai ce ba. Mami ta ɗauko mana har wani ɗan kunnen gwal mara nauyi ta miƙa mata ta ce, "Sa waɗannan." Na ta ga hannu a hankali ta amsa ta ce, "Na gode," sannan ta saka ɗan kunnayen. Mami ta ɗau mayafin ta yafa mata shi sannan tana kallon Nihad ta ce, "Mu je." Na ta nufi ƙofar ta bi gefen Khalil ta fita. Mami na isa bakin ƙofar ya matsa a hankali ya bata hanya. Mukullan motar ta miƙa masa ta ce, "Mu je." Ya ƙarfin halin cewa, "Ina Mami?" Mami ta ce, "Amshi mukullin a hannuna ko?" A hankali ya kai hannu ya amsa. Mami ta fita gidan, Nihad na biye da ita. Har suka fito harabar gidan babu wanda suka haɗu da shi a hanya, kamar dai babu kowa a gidan. Na ta dinga bin harabar gidan da kallo saboda tsabar haɗuwa da kuma girman da yake da shi. Khalil ya nufi inda motar maminsa take yana tafiya a hankali. Gaba ɗaya ya rasa tunanin da zai yi. Mami ta dinga amsa gaisuwar security da ke gidan. Na dai sai binta take tana satan kallon su. Bangaren baya Mami ta buɗe tana kallon Nihad ta ce, "Shiga." Na ta shiga motar a hankali. Mami ta shiga sannan ta kulle motar. Bayan wasu 'yan sakanni Khalil ya ja motar ya fita daga harabar gidan bayan an buɗe masa gate. Tafiya a hankali Khalil ke yi har suka fita anguwa. Sai a sannan yana kallon maminsa ta madubi cikin sanyin murya ya ce, "Mami, ina za mu je?" Mami ta ce, "Kai ni gidan Maryam." Ya ɗan sauke ɓoyayyar ajiyar zuciya sannan ya nufi gidan antin nasa. Na sai kallon anguwannin masu kyau take, amma kana mata kallo ɗaya zaka san ba ta cikin yanayi mai daɗi kuma ba cikin hayyacinta take ba. Suna shiga estate ɗin su anti Maryam ba su daɗe ba suna tafiya suka iso gidan nata. Khalil ya hon aka buɗe gate ɗin ya shiga ya parking a ciki. Mami ta sauka tana kallon Nihad ta ce, "Sauko." Nihad ta sauko ta bi bayan Mami zuwa gidan. Anti Maryam ta runguma Khalil tana masa barka da zuwa. Cike da farin ciki ta ce, "Irin son ɗin nawa kenan nake gani haka? Alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah." Murmushi kawai yayi ya gaishe ta, ta amsa tana kallon sa daga sama har ƙasa. Lokaci ɗaya ya far'a fuskar ta ya ɓace. Sannan ta ce masa, "Barka da zuwa. Allah Ubangiji ya saka maka akan abin da aka maka." Murmushi kawai shi dai yake. Anti Maryam ta riƙe hannunsa ta nufi falo tana gaida Mami da ladabi. Murmushi ɗauke fuskar ta tace, "Har kin yi kumari yar uwata. Allah Ubangiji ya raba mu da mugun ji da mugun gani." Murmushi kawai Mami ta na dai sai kallon Anti Maryam take, dan ita ma kana kallon ta ka san irin ruwa biyun nan ce. Fara ce kal kamar mamin Khalil, sannan ita ma ga gashinta da ta yi fakin har kusan gadon bayanta. Anti Maryam ta kalli Nihad dan sai a sannan ta lura da ita tace, "Sannu da zuwa 'yan mata, shigo ki zauna." Na ta sauke kanta ta zauna a ƙasa a hankali ta gaishe ta. Anti Maryam ta amsa mata tana zaunawa gefen yayar tata. Tuni mai aikin Anti Maryam ta cika gabansu da ruwa da lemu da kayan makulashi. Anti Maryam ta kasa daina kallon Khalil tana murmushi saboda tsabar farin cikin da take ciki. Can dai ta kalli Mami ta ce, "Ya gida anti?" Mami ta ce, "Alhamdulillah. Kira mai aikin ki ki ce ta shiga da baƙuwan nan ciki ta bata abin karyawa. Na ga bata yi wani kari a gida ba." Anti Maryam ta kalli Nihad ta ce, "Ayya, to bari in kira ta ta zo." Anti Maryam ta kira mai aikin ta a waya sai ga ta ta taho. Ta ce, "Ga na Hajiya." Anti Maryam ta ce, "Ki shiga da baƙuwar nan cikin ɗakin baƙi ki haɗa mata abin karyawa yanzu." Yarinyar ta ce, "To Hajiya." Anti Maryam ta kalli Nihad ta ce, "Tashi ku je 'yan mata." Nihad ta miƙe a hankali ta bi bayan mai aikin da ta yi wani ɓangaren daban da ita. Mami na kallon Khalil ta ce, "Ko da za a yi sati admission letter ɗin bai fito ba, za ta zauna nan har ta karɓa sannan ta koma gidansu." Khalil ya dinga kallon ta ya kasa cewa komai. Anti Maryam ta ce, "Wace ce ita anti?" Mami ta ce, "Tare ya zo da ita." Anti Maryam ta kalle sa ta ce, "Wace ce ita ɗin?" Ya kasa da murya ya ce, "Yarinyar mai gidan da na zauna a Kano." Anti Maryam ta ce, "Allah sarki, admission take nema a nan ɗin kenan ko?" Ya gyaɗa mata kai kawai. Lallai ya yarda da kai. Sai da har ya barka kuka taho tare da gari ya Har Abuja. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Khalil dai bai ce komai ba. Mami ta ce amin. Mami ta kalli Anti Maryam ta ce yaushe tafiyar naku? Na ji shiru baki ce komai ba. Ta ce oh wallahi ya ce sai ya saita wasu abun a can kafin mu bisa. Maybe nan da sati 2 insha Allah. Mami ta ce to Allah ya kai mu. Anti Maryam ta ce amin. Khalil ya gasa da murya, wannan bidiyon fa 'yan ɗakin su ne a makaranta suka mata bata sani ba, sannan suka saki a social media. Mahaifin nata ya yi ƙaran su gaba ɗaya. Shine zai canja mata makaranta yanzu. Shine da zan taho ya ce mu taho tare da ita. Shiru ya saboda ya kasa ƙarasawa kuma maganar tashi ta ƙare. Mami ta ce to ka ji na ce wani abu Khalil? Allah dai ya tsare mana zuri'a gaba ɗaya. Kawai ta zauna nan har sanda za ta amshi abin da ta zo amsa sai ta koma gida. Ai shikenan ko? Anti Maryam da ke ta kallon su ce wai me ke faruwa? Mami ta sauke ajiyar zuciya ta yi mata bayanin abin da ya faru ɗazu da safe da yara suka shigo. Anti Maryam ta saki baki da mamaki. Can ta kalli Khalil ta yi ƙasa da murya ta ce wai kana nufin wannan ita ce yarinyar da bidiyo ɗinta ya trending a shafukan sada zumunta? Khalil bai iya cewa komai ba. Anti Maryam ta girgiza kai hankali tashi ta ce amma ta ɓata wayanta. Yanzu waye bai san ta ba a idon duniya. Ta kuma yi wa kanta taban da goguwansa sai wani ikon Allah. Dai da aka yi ba ta ji. Banda ba ta ji me za ki zauna daga ke sai wa'innan kaya? Ɗaki a miki bidiyo har kina dariya. Kai ai abin nan bai min daɗi ba wallahi. Allah Ubangiji ya tsare mana zuri'a. Amma wannan taban ba zai gogu ba har tsawon rayuwarta. Sai ma ta tashi aure za ta gane hakan. Barin idan tana da mahassada. Kallonta kawai Khalil yake baya iya cewa komai. Anti Maryam ta riƙe haɓa cike da jimami ta ce kai sai kawai na ji bata burge ni ba dan bana son yaro mara kamun kai. Dan da tana da kamun kai babu yadda za a yi hakan ya faru da ita. Wallahi ranar da na ga bidiyon sai da na yi tashin dare na yi addu'a Allah ya kare mana zuri'a da al'ummar musulmi baki ɗaya. Abin san babu daɗi. Gashi babu inda wannan bidiyo bai je ba kuma kun ga wallahi ban gane ta ba ni banda kun yi maganan ma. To ma banda abin uban nata ai auren da ita kawai ya kamata yayi a yanzu ba wai ya sake biya mata makaranta a wani wajen ba. Tana kanan ma a gaban su ta shakiyanci ina ga ta haɗu da 'yan matan garin nan ai kuma sai abin da hali yayi. Ga ta wata 'yar ƙarama da ita kamar ma ba ta magana. To kai garin yaya ka san mahaifin nata? Khalil ya soke idonsa ƙasa mami dai sai kallon su take. Anti Maryam ta ce kayi shiru. Ya dago a hankali ya kalle su ya ce a sanda na sauka a Kano ba ni da kowa, bawan Allah ya riƙe ni tamkar ɗansa, ya yarda da ni, yake ciyar da ni, ya bani wurin kwana. Mahaifiyarta mace ce mai kirki wacce saboda ita ne daɗewar da na a tare da su ina jin ta kamar ke mami na a gidan. Yayyinta maza kuwa zaman mutunci da girmama juna muke yi da su. Ba su taɓa nuna min ni ba ɗan gidan ba ne, haka sauran 'yan uwanta mata da ke gidan. Abin da nake so ku gane ba wai na je musu da ainihin siffata ta waye ni ba, na je musu ne a matsayin ni ba kowa ba ne kuma babu wanda ya san wane ne ni har yanzu da nake muku wannan magana banda ita yarinyar yanzu. Amma suka min karamci a irin wannan zamanin da muke ciki. To ni kuma mami idan ban biya su da wannan ba me ya kamata in musu? Kuma ya ce in taho tare da yarinyar tasa ta amshi admission letter ɗinsa. Saboda wannan matsala nata sai in ƙi. Anti Maryam ta sauke ajiyar zuciya ta ce ba za ka ƙi ba kam. Amma surutun 'yan gidan nan naku ake gudu. Mami ta kalli Anti Maryam ta ce ni ma abin da na gaya masa kenan, abin da nake gudu kenan na kawo ta nan gidan har ta gama abin da ya kawo ta ta koma. Banda mu da muka san wannan labarin da ka faɗa akan 'yan gidan su yarinyar waye ya sani? Babu. Kai ko sun ji cewa za su yi ƙarya kake. Don haka duk abin magana gudunsa nake yi nan da ka gani. Ɗazun ma da suka shigo ba saboda Allah ba ne, gulma ce ta kawo su, yarinya kawai suka zo gani. Ita kuma wannan yarinya ta ɓata wayanta dan waje ɗaɗɗaya ne zaka je ba a gane ta ba. Allah dai ya kiyaye ya tsare mana zuri'a, ya bata mijin da zai aure ta, ya riƙe ta da kuskuren da ta yi, ya rufa mata asiri duniya da lahira. Ai da da mijin ma da auren kawai ya mata ta ci gaba da karatun nata a ɗakin mijinta. Hakan zai fi gaskiya. Allah dai ya taƙaita mata kori a duk inda za ta kasance. Khalil dai kallon su kawai yake. Anti Maryam ta ce amin. Da ganin wannan lamari ka san akwai gurɓatattun ƙawaye haɗe da rawan kai irin na yaran yanzu. Saboda haka ne ya kamata mu ƙara sa wa yaran mu ido sosai. Wayar mami ya fara ringin ta ɗaga ta kai kunne bayan sun gaisa ta ce la. Ai ga ni a gidan Maryam kin fito ne? Mami ta ce yau wato kawai ki ta wannan ɗin idan kin fito shi ma yana nan ai. Daga haka ta katse wayar. Anti Maryam na kallon ta ce wace ce? Mami ta ce Hajiya Safina ce. Anti Maryam ta ce Allah sarki ta ji sauƙi kenan. Mami ta ce a'a da sauƙi sosai. Kwana 3 ma ai ta je can gida wajena. Anti Maryam ta miƙe ta ce bari in je in sanar ma mai aikin can ta yi mata wani abin kafin ta iso. Daga haka ta bar falon nata. Mami na kallon Khalil ta ce wai fasa tafiyar kai yau Khalil? Khalil na danna wayarsa ya ce sai na gama shiryawa mami. Anti Maryam ta ɗan tsaya kicin ɗin bayan mai aikin ta gama haɗa komai ta bar mata ta fito falon. Duk bata tarar da su a falo ba har za ta wuce sama sai kuma ta ɓangaren baƙi don ganin ne haɗin. Dan kawai abin ya tsaya mata a rai tun ɗazu. Buɗe ƙofar ɗakin ta ta shiga ta ganta zaune a ƙasa ta jinginar da kanta da gado. Anti Maryam na kallon abincin da ke ajiye ta ce baki breakfast ɗin ba. A hankali ne ta ce na ƙoshi. Anti Maryam ta ce to fito falo ki kallo. Yara sun jogale kayan kallon nan ɗakin sai an gyara tukunna. Na dai bata ce komai ba ganin Anti Maryam ta juya ta miƙe a hankali ta bi bayanta. Har suka fito falo tare nan ɗin ma a ƙasa ta zauna. Anti Maryam.
Ta tafi ta kulle ƙofa sannan ta wuce sama wajen Mami. Khalil na kwance saman kujera, Mami na ba su labarin abubuwan da suka faru baya nan. Anti Maryam ta zauna kenan aka kira Mami. Mami ta ɗaga wayar kafin ta ce, "Kin iso ne?" Sai kuma kawai Mami ta ce, "To bari a buɗe." Katse wayar ta ce, "Kin kulle ƙofar falo ne, Maryam?" Anti Maryam ta kalli Khalil da sauri ta ce, "Dakta, buɗe mata ƙofa, yanzu kuma na kulle kafin in hauro." Ya miƙe ya fita daga falon ya sauka ƙasan bene. Nana na zaune ta ƙura ma TV ido, duk da ba fahimtar abin da ake yi a ciki take ba. Kallo ɗaya mata ya nufi falon ya buɗe, da ladabi ya gaishe ta ya mata sannu da zuwa. Da fara'a ta ce, "Masha Allah, ka dawo lafiya, Khalil?" Ta ce, "Alhamdulillah, sannu, Allah Ubangiji ya maka albarka." Yana murmushi ya ce amin, sannan ya koma gefe ta shige falo. Ya juya ya nufi inda remote yake ya ɗauka don ya rage volume TV. A hankali na ta gaishe ta. Khalil ya ce, "Suna sama, Momi." Saman ta nufa kamar an ce ya juya ya ganta ta jingina da ƙofar falon tana kallon sa tana murmushi mai kyau. Waro ido yayi kafin ya ce komai ta taho da gudu ta rungume sa ta lamshe ido a hankali ce, "Na yi missing ɗinka." Ɗaga kai ne har ta kalle ta, shi kam ya mamanta a wajen da yake duk ya dabuce. Lokaci ɗaya ta lura da Nihad da ke wajen, da sauri ta sake sa ta koma baya tana murmushi ta ce, "Sannu, assalamu alaikum." Nihad da ke kallon ta daga sama har ƙasa ta sauke kai kawai. Khalil ya buɗe bakinsa da tsabar mamaki. "Dama tare za ku taho da Momi?" Ta langabar da kai kawai tana murmushi. Ta ce, "Surprise na maka. Dama mamaki na so in baka." Kallon ta kawai yake a hankali hawaye na taruwa a idon. Ta ce, "Na yi missing ɗinka." Ya mata wani kallo ya ce, "Zo, zo gare ni." Lokaci ɗaya Nihad ta miƙe ta fice daga falon zuwa ɗakin baƙin da aka sauke ta. Nadiya ta bi ta da kallo sai kuma ta kalle su ta ce, "Wace ce ita, Diya?" Ga Nadiya ga kuma Nihad. Ko ya za ta kasance? Shin Nihad za su zauna a wajen Anti Maryam? Anti Maryam kuma za ta karɓi Nihad? Ba ni da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kasance. Ni ce taku Limat Baby nake cewa sai an jima.